Abinda alama imanin sun lansaru, wa ayatun nifaqi, abin da alama munafici, bugul ansari, kin lansaru. Duk wanda ka kin lansaru munafikin Allah na. Ana shi a cikin lansaru, sannan kuma sahabin manzon Allah na, sannan kuma hadimin nabiyina, shekara 10 shi na manzon Allah hidima. Zo ana da ce da dai manzon Allah bai ce misa kai hakan gaba ko misa aba kai hakan gaba. Sannan abin da Abu Talha ya ce ya Rasulullahi, ga hadimin na kawo maka, na kawo ma Anas, gashi nan shi ma hidima. Watan sayi yaro na kai su wanda kasance mai hankali, lura gare shi kware kware da gaske. Don hakan ga duk abin da manzon Allah ka so ana da ya sani shi shika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma saboda hankulin manzon Allah ce duk abin da ban yi manzon Allah bai ci misa ba kai kaza ba. Sannan babu wani abin da bai ci misa ka bar kaza. To gashi ne ana ta zazzaga Anas. Akwai wani wanda har ya ce wai Anas ba sahabi na ba, kuma bai cikin wanda sun kawo manzon Allah hidima, wai manzon Allah bai ma san da shi ba. Ka san waga magana, magana wanda bai ji tsoron Allah ta. Duk mai ji tsoron Allah bai irin waga magana, magana ce ta mallata killaha. To ga abin da manzon Allah ce nan: ayatul imani hubbul ansar.
Likey.